الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Alhamis, 12 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 2 ga watan Afril shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Abdulazim bin Badawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. In ba manta ba, muna cikin kitabu sala, littafin da ke bayani akan sallah, a inda Mala ya ɗauko mana bayanai akan tasbihan da ake a cikin ruku'u da sujjada da wasu ɓangarori da ake yin waɗannan tasbihai a cikin sallah. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kiyaye waɗannan abubuwa yana daga abin da zai taimake mu a cikin rayuwarmu ta duniya da lahira. Domin ita sallan nan ko to ita ce jigo na duk ibadan da za mu aikata a bayan tauhidi. To kuma in kun lura, tun daga karatun Fatiha har zuwa sallah mai sallah, to addu'o'i ne, zikirori ne zankame a cikinta. Allah ka sa muna yi a sa'a. Mala ya ce addu'a'u baina sajadataini, yin addu'a a tsakanin sujjada biyu a sallah. Kin yi sujadan farko, kafin ki koma na biyu, ba ana zama ba? To akwai addu'a na musamman da ake yi a cikin wannan zaman. Mala ya ce an Huzaifata annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya ƙolu baina sajadatain. Huzaifa ya ce annabi ya kasance na faɗi tsakanin sajadu biyu, ya ce rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Kun ji wannan? Ake maimaita rabbi gifirli, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Kuwa kika tsaya yayi. Wannan ruwaya Ibnu Majah ya fitar da ita. Albani ya inganta wannan hadisi a Sahih na Ibnu Majah, lamba hadisi na 731. Mala ya ce wa an Ibn Abbasin annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya ƙulu baina sajadatain. Ibn Abbas ya ce annabi ya kasance na faɗi tsakanin sujadu biyu, ya ce Allahumma gafirli warhamni wajburni wahdini warzuqni. Kun ga wannan addu'a, in baki haddace ba to ki haddace, in kin haddace to ki riƙa yi. Kun gano wannan da kyau ko? Ma'anta shine Allahumma gafirli, ya Allah ka gafarta min, warhamni, Allah ka ji kaina, wajibirni, Allah duk wani abin da ne na kuskure to Allah ka cike man shi. Kaman karaya ne kika samu a cikin wani ɓangare na ibadanki, to Allah ya ɗora maki wannan karayar. Wahadini, Allah ka shiryar da ni, warzuquni, Allah madaukin sarki ka azarta ni. Wannan hadisi Ibnu Majah da Tirmidhi da Abu Dauda su suka ruwaito shi. Gashi na mala ce tambihun, ga wani faɗakarwa. Inda Abi Dauda a cikin ruwayan Abu Dauda sai cewa afini, Allah maɗaukin sarki ka bani lafiya sannan ka zaunar da ni lafiya. Badalan min wajibirni, kenan kin zo za ki cewa Allahumma gafirli warhamni, sai ki cewa afini, Madadin wajibirni. Wa inda Ibn Majah, amma a cikin ruwan Ibn Majah, warfa'ani, zaki ce warfa'ani badalan min wahadini. Maimakon ki ce Allahumma gafirli warhamni wa afini, sai ki ce warfa'ani warzuquni. Wa yastahabbul jam bainahuma kulluha, ana son ki haɗawa lokaci gaba ɗaya ma, ki ce wa afini warfa'ani wajibirni. Ina fatan mun gane wannan. To tsakanin sujudu guda biyu ana son karanta wannan. Tsakaninmu da Allah, a ce duk in mun yi sallah, ku kalli yawan mu nan, a ce kowa za ta roƙi Allah ya gafarta mata zunubanta, Allah ya sa ta aljanna, Allah ya cike mata kurakuran ta samu cikin ibadunta, Allah ya shiryar da ita, Allah ya azurta ta, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya, sannan Allah ya ɗaga al'amarinta, ya ɗaukaka imaninta, ya ɗaukaka darajanta duniya da lahira. Don me muka manta? Don Allah mun samu wannan. Mafi yawancin mutane suna yin sakaci game da yin addu'a. Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu don Allah za mu zo mu ji manzo Allah yana addu'a da kanshi. Yanzu duk nasaran da ake yi aka ga an samu na zaɓen da aka yi, abubuwa ne guda kamar haka suka samar da shi. Abu na farko, Allah madaukin sarki ya ji tausayin 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya da Allah ya ji tausayinsu, musamman mutanen arewa, mutanen arewa musamman musulmi, musulmin ma musamman Hausa Fulani. Wallahi al'adim, da a ce mutanen nan sun ci gaba, to da Allah madaukin sarki ya kiyaye. Kun gano wannan da kyau ku? Akwai wani ɗan hira da aka yi da shi Buhari, ɗan jarida ne ke mai tambayoyi cewa 'yan Najeriya suna buƙatan su ga canji. Magana da na sha faɗa, wallahi sai gashi yana faɗinta, cewa ɓannan shekara 16 ana son mu gyara shi yanzu yanzu, sai dai za mu yi ƙoƙari mu ga abin da za mu yi. Ni abin da nake so duk wanda yake nan da duk wanda kuma zai samu bayananmu, na farko, addu'o'in da muka yi a baya, to yanzu ana son ninkin su dubu. Addu'a na farko mafi yawa shine a yi mashi shi, Allah ya tsare shi, ya ƙara ba shi lafiya, ya ba shi bitana, waɗanda suke mataimaka, ministoci da mashawarta, mutanen kirki, waɗanda idan zai yi aiki ya yi alkawari ya manta za su tuna mashi, in ya tuna kuma za su taimake shi. Sau da shi dai ya cika wata ƙa'ida guda ɗaya, barin gaya muku kafin mu ci gaba da wancan maganar. Annabi ya ce mafi alkhairin shugabanninku su ne waɗanda kuke son su, suke son ku, suke muku fatan alheri, kuke masu fatan alheri. To shi ya cika wannan, ana son shi dan ya ci zaɓe mutane suka yi ta mutuwa. Haka ne? Kun san tun ana gobe zaɓe na faɗi na ce ƙila za a mutu, amma ni ba ni ciki, saboda ni sai na ga abin da za a yi a cikin gwamnatin Allah ya yarda. Ko gano wannan da kyau ku? Ni murna na a cikin gida na yi, a cikin gidan ma a ɗaka. Ku gano wannan da kyau ku? Saboda kar in fito yin murna a waje a samu matsala, a zo har a rantsar da gwamnati ban san me aka yi ba. Kun gane wannan? Don wannan bikin ina sai ya zama ina ciki. Kun gane wannan? Kafin mu wuce wannan ma muna yin addu'a waɗanda suka rasa rayukansu daga cikin musulmi akan wannan matsala, Allah ka ba su darajar shahada. Kuskure ne suka aikata, amma dai Allah madaukin sarki ya kau da kai ya kalli kyakkyawan niyyan da ke cikin ransu, Allah ya gafarta masu. Kun gano wannan da kyau? Ba za mu faɗi wani mugun magana ko wani abu ba, musulmai ne. Musulmi dai ya aikata kuskure ba ka cewa kaza. To muna fatan addu'o'in bayan Allah na ƙware da suka raga masa Allah ya karma. To mutumin nan yana buƙatar addu'a. Saboda Najeriya ko ina son ku fahimci Najeriya kamar a ce wani ƙaton bene ne da aka zo aka tabka wani ƙazamin yaƙi, aka harbe shi da bindigogi da bama-bamai.
Ya rugurguje, aka ɓata kayan cikin shi. Don Allah, in ana son a kawo amarya cikin gidan nan da angonta, a haka za su shiga? Ana buƙatan aikace aikace. Na farko, share ma gidan tukuna. Baragazan da za a cire a gidan na Allah ya yawa da su. Haka ne? Sannan kun san mutane suna cewa yin sabon gida ya fi renovation wahala, ya sauƙi. Renovation ya fi wahala, amma sabo kun san abin da kowa zai ɗaga ai. To amma yanzu wani ne ya zo ya ɓaɓɓata. Yanzu fa sai an magana an gyara window, an gyara ƙofa, an gyara wayarin, an gyara silin, sannan a duba shin wani ma katanga ce sai an rushe ta, wacce ce ake ganta da ƙarfi jona ta za a yi, wani filasta za a gyara, wani kaza, wani kaza. Yanzu ba sai an ta wannan an gama, sannan a zo a yi fenti, sannan a zuba sababbin kaya, sannan gidan ya cancanta iya me iya shigan shi. Haka ba aka yi ma Najeriya. To amma in muka haƙura aka gyara ko, za a ji daɗi a cikin mulkin shi. Amma a farkon al'amari ko, wallahi sai an kau da kai. To waɗanda za su biyo baya bayan gyaran ko, to su ne za su zo su kwashi garaɓasa. Misalin wannan, kawo misalin wanda zai zo aikin gida ne. Wanda ya fi kowa shan wahala aikin gida shine wanda zai zo da diga yana haƙa foundation ɗin gidan. Amma shi fa a harkan gida ko maganin shi ba a yi. Ya gama, a kawo bulo, a zo a gina tsaf, a gama, mai filasta ya zo ya yi tsaf, masu wunduna su sa, masu ƙofa sa, kafintoci, kowa ya gama. Mai fenti na zuwa ya fara shafa, sai a ce, "Ah, wala ka fito da gidan nan." Kun ga duk waɗancan da suka yi aiki su ba su fito da gidan ba, wa fito da shi? Mai fenti. To yanzu shi da waɗanda za su zauna su yi aikin gyaran nan za su gama wahala tsab su gyara ƙasar nan su shimfiɗa ta. Kun gano wannan? Amma ƙarshe ƙarshe wanda zai zo bayan sun gama gyaran tsabcin da ba za su dawama a mulki ba, to wanda za su zo daga baya su za su ɗauki credit, su ne. Kun gano wannan? Yanzu misali, lokacin da aka yi zaɓen 2011, mu duka mun ƙi Jega, cewa Jega ne ya ɗauki mulki ya me ya ba da. Sai da aka yi wannan zaɓen, akwai abokina ma'aikacin INEC ne, tun a lokaci yake gaya min cewa wallahi ba laifin Jega ko ƙwaya ɗaya a wannan zaɓen, amma an zagi uwar Jega da kowa na Jega, har waƙa aka yi ma Jega. Kun gane wannan? To Jega, wa saurara, lokacin yana me? Yana sabon shiga. Je ka rufe abincin. Kun gane wannan da kyau ko? Lokacin yana sabon shiga duk wannan abin ya faru. Amma yanzu Jega ya riga ya zama me? Ya goge. Shi ne tsarin da ya yi. Duk wanda ya saurari yadda ake kawo result na zaɓe na jihohi, Allahi tallahi ya nuna cewa Jega ya aiki. Kun ga card reader ɗin nan, sai ga an ce jiha tana da ƙuri'u miliyan 1 da kaza. Kun gano wannan da kyau ko? Ta da miliyan 1 da kaza. To kun san abin da ke faruwa ne? In aka zo tantance waɗannan ƙuri'un, sai ki ji sun koma 400,000, 600,000 an zubar da su. Da ku waɗannan 600,000 duk na cuwa-cuwa ne, ba su, amma za a rubuta cuwa-cuwa an ci. Wannan abin da Jega a wancan lokacin na a zo ma tukuna a yi katin zaɓe a kwamfuta, shi ya tona asirin wajeje da yawa. Aka waye gari sai ga jiha da ake ganin sun kai sun komo. Yanzu ba jihohin Neja Delta kaf in an haɗa su da jihohin Inyamurai kaf in an haɗa su, ƙuri'unsu bai fi Kano da Katsina da Kaduna ba duka duka hayaniyan da suke. Shi yasa an zo ana surutu ana hayaniya, Obasanjo ce, "Forget about South South and South East, duk ku rabu da wannan." Ya ce, "Ina gaya muku, you fear not, even Bible says." Kaji za a je ma Bible karya. Ya ce ko Bible ma ya ce ku ji tsoron mutanen da suke arewaci. Mun gano wannan da kyau ku? Bible na faɗa haka. Ya ce za ku ga abin da na gaya muku. To an zo an gama wannan zaɓe, yanzu an fahimci ƙuri'an Gari kaza ƙwaya kaza ne, ba wanda zai a ringizo. Ko a ringizon da aka shirya yi a Ribas, ai ba ƙetare abin da aka sani ba. Kun gano wannan? A ringizon da aka yi a Ribas, ina gaya muku da an bari an yi abin da ya kamata a Ribas ko, to duk ƙuri'un da ke aka ba wancan to Buhari za a ba, saboda mutane suna son Amaechi. To gaskiya ku saurara, Jega ya yi abin da ya kamata. Shi yasa sanda aka zo ana son a sanar da zaɓe, kun dai jirin cin mutuncin da aka zo aka yi mashi. A lokacin na ƙara girmama ababe guda uku. Kun ga daɗewa? Kun ga daɗewa? Da ku nike. Kun gano wannan da kyau ko? Kun ga daɗewa a duniya? Na biyu, kun ga ilimi? Eh? Sannan gogewa akan abu. Shi Jega ya nuna a wannan wajen. Ni ko a rediyo nike ji, na kallo a TV, amma zuciya na kirista nok, kirista buga, saboda na riga na gama kai ƙololuwa na fushi, wanda da nike wajen zan sa a Dakar, zan sa jami'an tsaro. Ina wannan maganan sai ga wani abokina, wani professor ne ya zo wajena, da ya kalli wannan abun kawai ya zauna yana kada kafa sai dariya yake. Ni ce, "Prof, me haka?" Ya ce, "Ai ilimi ake nuna a wajen ai da dattaku." Ya ce in Jega ya sake ya ɗauki wani action, akwai 'yan ta'adda a waje, za su shigo wannan wajen, za su fatattaka wajen, kamar in ma juyin mulki kenan, ba ma zai a sanar ba. Amma kun ga ya ja baki ya shiru, ya gama hayaniyan, aka dai ci gaba. Ku lura, ni ne fa nake da ka'idan iza na tsaka safihu fala tajibu, in wawa na magana karkatanka mashi, fa khairun min ijabatihi sukutu. Amma kuma na manta ne fushi. Aka zo aka gama duk abin da aka yi, aka gama. 'Yan Najeriya suka yi ta addu'a, 'yan Najeriya musulmi da kafirai suka yi ta addu'a. Ƙarshe an samu abin da ake so ko ba a samu ba? Kun san mun tan muku faɗa kan karaya alfahari a din Najeriya, haka ake ta wannan magana ko mutane ba su yi ba. Sai aka ɗauki tukulluma al'amarin duka aka bawa, aka ba Allah. Allah ya aiki ko bai ba? Kun sai yana daga cikin ƙarfin addu'a da bayan Allah suka yi. Ana gama zaɓe sai ga shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya kira sabon shugaban ƙasa yana tashi murna. Wannan ko kada wani ya kalli wannan abin ya ce ba dole shi ba, kul har yau shine shugaban ƙasa. Ai gara da Allah ya sa ya kira shi wannan abun, saboda abu biyu zuwa uku. Abu na farko, ya hutar da duk wanda zai jayayya cewa ba jayayya. Na biyu, ya koya ma 'yan adawa da duk wanda ya faɗi zaɓe ya rungumi ƙaddara. Na uku, ya yi tsebin jinin 'yan Najeriya daga zubewa. Kun gano wannan? Don in ya ja irin na Laurent Gbagbo, kafin a kore shi sai an yi ɓanna. To Allah ya rufa mana asiri bai yi ba. Wannan ya sa duk ƙasashen duniya yaban shi ake ta yi, saboda ba taɓa haka Afirka ba, ba taɓa yi ba. Wai mutum ya faɗi zaɓe har ya taya abokin hamayyan shi murna, har ya ɗauki mulkin ya bashi, ai ba taɓa yi ba. Shi ne yi wannan ƙoƙarin. Amma duk da wannan ƙoƙarin da ya ba fa ya ci bulus ba ne. Ehe, a kar wani ya ce wai ya ci bulus ne. A'a, a bai ci bulus ba. Abin da ya san ya ci kawai ya dawo da shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Akwai hirar da aka yi da General Buhari jiya. Ɗan jarida yana tambayan shi, to ya za a yi kaza? Ya ce eh, abubuwan ƙaran da ke kotu za mu bari mu matsa mu kotu a yi a gama. Wanda kuma muke tafiya a hankali muka gano an taɓa lalitan gwamnati, to ko za a dawo da shi. Na ce a a a a to wallahi ban san sanda na riƙe baki ba. Na ce a na ɗauka an za a ja layi. Na dawo Kaduna, na tsaya masallacin matafiya, sai abokina yana gaisa da wani babban mutum, abokin shi ne. To sai na sa baki, Yana cewa ai ba ku kaɗai kuka zaɓi Buhari ba, har da mu. Na ce gaskiya ne, har da ku kun zaɓa. Ya ce to amma kuwai me ke damun ku ne za mu kafa gwamnati? Sai ce ai ku ba a yarda da ku. Na ce ai mu masu gaskiya ne, mun ce mun ja layi. Ya ce da me za ku ja layi? Ya ce da me? Ya ce malam, ko Buhari ya ce ya ja layi ko idan ya hango wani ɓannan da aka yi ko layin ba zai jawo ba. Tun da aka yi Najeriya ba taɓa ɓannan da aka yi a cikin shekara 6 nan ba. Kun gano wannan? Shine duk matsalolin da muke ciki a ƙasan nan muke ciki fa. Shine ɗazu da asuba mun tashi karatu nake ba maza shawara, na ce kowa ya fara neman gona. Na ce yanzu ina neman guda uku manya-manya. A ni na sa abin da zai faru, dole sai ya inganta noma a arewa, haka ne? To kuma yana daga abin da Allah maɗaukin sarki ya bamu wanda bai ba kowa ba shine ƙasan noma. Su haka ce za a yi noma, mutane sun ɗauka mutum zai ɗauki fatanya da garma ne ya je yana haka. Noman zamani ne. Kuma abin da ke sa manomanmu suke cikin talauci yanzu ko? Kun san abin da suke yi? Zaune suke, sai damina kaɗai suke noma. Yanzu damina duka wata nawa ne? Ba wata 4 ba ne? Yanzu saura wata 8 a banza suke, ba su komi ba. Gonakin suna nan ba sa wani abu. Maimakon su je su yi noma, su haƙa rijiya, su ban ruwa, su yi wani abu, ba za su yi ba. To kun ga kuwa na san General Buhari lokacin da ya mulki, ku yi haƙuri, da yawan wasu a nan wajen ba su wayo ba lokacin da ya mulki shekara 30 da ya wuce ba. Wasu labari suke ji, wasu na ƙanana ne, manyan da ke nan wajen ba su da yawa. Yana daga cikin abin da Buhari ya tabbatar a lokacin shine kowa ya koma gona. Wallahi idan mutanen arewa suka inganta noma ko sai mun manta da kuɗin wani abu wai shi man fetur. Wallahi sai mun manta da shi. Saboda akwai lokacin da za a waye gari mutanen duniya ba sa buƙatar man fetur, kuma yanzu ana samun man fetur a ko'ina, haka ne? Amma abinci akwai wanda zai ci ya ƙoshi bai cin abinci? Kowa sai ya ci abinci. Abu na biyu, dole za a yaƙi da rashin ɗa'a. Shine abin da nake gaya muku. Duk wanda yake da wani mugun ɗabi'a ko mugun hali, ya marmaza ya bar shi tun yanzu. Mun gano wannan? Mun yi karatu ran nan nake cewa ji layin mu ko ina datti. Nace ku fara tun daga gaban gidana da tubuzu-buzu ko ina. Nace in ba hajiya ne ta zo lokaci ta mana shara ba, san ba abun nan. Neman gano ce Allah ya kai mu lokacin Buhari ya zauna. Kun san duk wannan sanitation din sai an da shi. War against indiscipline zai dawo. Yaƙi muke da rashin ɗa'a. Wallahi ina zuwa kafin in gama karatu in shiga gida an share wajen nan fes. Na ce a shirya ma mutane ƙyale sa aka yi. Shine nake cewa duk waɗannan da nake ta masa faɗa a nan wajen, ina cewa da ina da mulki duk sai ne maganin su. Na ce alhamdulillah, kun ga Allah ya hutar da ni. Idan Buhari ya zo duk zai tafi da su, kowa zai zo mutumin kirki. Bari ku gani, a duk gidan da uwa ta tsaye tana kwaba ma 'ya'yanta, 'ya'yan sun fa zama mutanen kirki. Amma duk ƙasan da duk gidan da aka saki yaran sai abin da suka ga dama, me suke zama? Wallahi al'adin za mu samu arziki a ƙasa, ababe duk za su tafi, amma fa sai an yi aiki, sai an wahala. Yanzu idan aka ce an yi sabon gida za ku tare, ba ɗauki kuke kuna jin daɗi ba, amma kafin a gidan wani wahala ne ba a sha ba. To shi yasa Buhari yana buƙatar addu'a. Abin da muke fata Allah ya taimake shi, wannan hayaniyan tsaron da ake ta cewa ya zama tarihi. Mun wuce za mu je Kaduna, muka zo muka tsaya, sojoji suna ganin mu canji canji, muka ce har da ku. Suka ya ƙara cewa canji canji, muka ce to shikenan, cin da kun miƙa wuya, in Allah da za mu gaya ma baba ai marmaza a mai da ku wajen iyalanku kuma ku huta, mu ma ku bar mu a titi in mun sako mota mu riƙa wucewa a guje. Ku je ku samu kasa ɗin da Malam Albani ya yi na zaman fada, da ya fito fada, sai da ya faɗi wannan maganin canjin nan da za a yi. Kuma an samu canjin ko ba samu ba? To gaskiya abin da nake so da ku shine ku matsa da addu'a. Allah ya taimaki bawan Allah nan. Mutum ne wanda yake da hazaka, inda yake burge ni wallahi bai da mantuwa. Mutum ne wanda yake da hikimomi.
Daɗin gushi mutum ne wanda bai yadda da rashin gaskiya ba, ko bai ɓoye abin da fa zai yi. Da ya je kamfen Sokoto cewa yi duk wanda ya san yana da cin hanci da rashawa to kar ya tunanin zai shiga gwamnatinmu kowaye. Kenan duk wanda yake da cin hanci marma zai je maida kenan in yana sa wannan harkan da shi. Kuma ku saurara, a wannan abin da ya faru ne ko na gane garaji bai da kyau. Mutum ya gajen haƙuri a kan matsala bai da kyau. Kun san wai garaje wani mutum ne, sunan mutum ne garaje. Yana zaune sai aka kawo mai sadakan dami, aka ce garaje ga dami, sai ce a sa miya saboda sauri. Yana da garaje. Kun gano wannan da kyau ku? Shine mawaƙi ya ce wawa bai san gatse ba, wai an ce za a bashi sarki, duk ya rabar da riguna, ya yi ginshire ne wai nan shi jiran gari yake. Kun gano abin da yake nufi? Wawa ne aka zo aka ce za a bashi sarki, sai ya shiga ɗakin shi kwaso rigunan shi gaba ɗaya raba maroka, ya komo ƙofar gida kawai shi bai tabarma yake shinkiɗa, wai shi nan jiran gari yake. To kun ga garaje yana haifar da matsala. Ministan ilimi ne yanzu Malam Ibrahim Shekarau, da shi aka yi gwagwarmayan mai tabbatar da wannan maja da aka yi. Malam Ibrahim Shekarau ya gaza haƙuri na matsalar da ke tsakaninsu da Buhari, ya gaza haƙuri na matsalar da ke tsakaninsu da Kwankwaso, ya kasa yafiya da kau da kai, ya fita ya koma can. Yanzu ya yi minista na wata 6. Yanzu Kwankwaso za su ƙara shekara, za su ƙara mulki na shekara 4, kila ma su ƙara 4. Don Allah mai amfanin wannan garajen? Don Allah mai amfanin shi? Wallahi azim duk wanda bai bi sannu ba za a da matsaloli iri-iri. Akwai su da yawa da suke wannan. Akwai wanda suke zagin Buhari akan bai yi karatu ba, bai da takarda, bai da wane ne, duk ba abin da ba gaya mashi ba. An ce ma zai rashin lafiya, ba zai gama mulki ba, zai mutu. Ba abin da ba faɗi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ba abin da ba faɗi ba. Kuma kun sa abin mamaki, ba abin da ya mai da martani, shiru kawai ya kyala masu duk wannan hayaniya. Dan Allah ƙarshe wa gari ya waya. Ni na ga wani abu lokacin da ya bar Daura, lokacin da za a fara sanar da sakamakon zaɓe, ya haye kan jirgi ya sheƙa ya tafi Abuja. Ba taɓa mashi haka ba tun da ya sauka a mulki. Yana sauka a jirgi aka shimfiɗa mai jan kafet har inda zai shiga abin na airport. Tun daga jirgi na ce a a a to akwai magana a ƙasa. Lokacin ba fara sanar da komi ba, amma yan airport suka shimfiɗa mai red carpet wanda ake shimfiɗa mai shugaban ƙasa. Na ce to akwai abin da aka hango. Zai sauka a filin jirgi, 'yan jaridu sun cika, an ɗauka an harba ma duniya. Na ce ta to kuma sai gashi mun gano wannan kan ki ce haka an ƙara security, an ƙara kaza, an ƙara kaza. Da in kana hudda da shi ka ɗauki waya ka kira bam, kawai zai ɗauka ku yi magana. Amma yanzu sai ka kira sau 100. Ana ci ana gaisa da manya-manyan al-yahudu wan nasara na duniya suna ta murna. Gano wannan da kyau ko? Wallahi wala. Shi ne wani ya zo ya ce min, malam ba lokaci kaza da kaza ke samun mai gida ba. Na ce kai ka raba da mutumin nan yanzu abotanka da shi. Shata ya ce barta, don kowa sarki ya ɗar masa'a wasa da aboki ba shi yiwu, ba zai yiwu ba yanzu. Abin da ka samu kai dai ke fata alheri. Na ce kuma ku abokan shi ku sa ma zuciyanku, ba ya yi mulki ne ku ku samu kuɗi ba, kun san ba zai ba ku ba. Suka ce wallahi malamin sani. Abin da ya kamata ku rabu da shi ku mai addu'a fatan alheri. Kuma wallahi Jonathan ya faɗi wannan maganar, ya ce mashawartan shi makusantan shi su suka cuce shi. Wallahi tun da aka fara kamfen ya ce wallahi mutanen banza ya tara sun cuce shi.
Bari ku ji. Ai yanzu ta ci ta gere. Za mu iya faɗin wannan maganin yanzu ba matsala. Amma kafin zaɓe in muka sake muka faɗa, nake gaya ku saurara, ɗazu wasu abokaina sun zo waje na ce wai ni ban san abin da ne mutanen garin nan. Ce wala ban san abin da ne musu. Duk wanda ya ɗauko ƙarya da cin mutunci da ɓata suna, wa zai ɗauka yarfa ma? Ni. Na ce an yi abin nan ɗaya, an yi biyu, an yi uku, mutane ba su gane ba. Awala ya rauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Wai ba sa ganin Allah na jarraba su a shekara su ɗaya ko su biyu, sun malaya tubuna wallahum yazakkaru. Ba abin da ba faɗi ba, ƙarya da ƙarerai. Haba da Allah. Na faɗa sanda muka zo muka ce za mu gyara masallacin nan, sanda masallacin nan yi wani ruku'u zai faɗo, ruwa na ta zuba ko ta ko'ina. Kun tuna? Na ce a tara kuɗi za mu yi aikin nan. Aka zo aka yi yunƙuri aka tara. Naga kuɗin da muka tara ba zai yi mu ƙarasa aikin nan ba, haka ne? Na ce kuɗin nan muna ta tarawa, muna ta riritawa, muna ta yi, muna ta yi. Ina ganin haka muka yi ko? Ba surutun da ba a yi man ba cewa ina kuɗinmu, ina kuɗinmu, na cinye kuɗin mutane, oloshi buruku. Ba abin da a to ba abin da ba faɗi ba. Komi an gaya min, ba abin da ba a rubuto min ba. Text. To ko text ina ganin sai ya shiga cikin tarihi na dan na aje su. Duk wata takarda da aka taɓa rubuta ma aka zage ni sai da na aje ta. Sai an sa ta cikin tarihi na. Na kasa gane mene mutane. Aka zo. Ni na san kila mun yi shekara da shekaru da ko a nan bayan da muka gyara masallacin nan. Gyara masallacin da kai shekara nawa? Shekara uku ko shekara huɗu ko? Eh, huɗu ko? Tsakanin da Allah ku saurara. Tun da muka shekara 4 da gyaran masallacin nan mun zo mun kashe wasu kuɗi masu yawa a masallacin nan? To tambaya, kuɗin da ake ta tarawa suna ina? Suna ina? A ya kamata kowa tambayi kan shi, kuɗin da muke tarawa muke cewa za mu yi ma addini hidima suna ina? Su me yasa ba ya tambayin su ba? An dai iya kawai ci mutuncin mutane. Duk abin da na ɗauko ni zan yi na addini ko? Jama'a ba na surutu, ba na tallan shi. Ina bari Allah ne ya surutun ya tallata. Ba na yi. Na yi kaza, zan yi kaza, na yi kaza. Ba na yi. Mun zo muna ta tara kuɗi, muna cewa mutane ku kawo kuɗi, za mu muku waƙafi, za mu ma iyayen ku waƙafi. Ana bayarwa ko ba bayarwa? Suna ina? Kaga ba wanda yi ma wannan tambayan. Kusa abin da ya sake zagi na a gari ko ina a jihar nan, aka ji ana cewa wai an bani kuɗin siyasa. Ni ba wanda ya bani ko kobo na siyasa. Wanda kuma ya ce ya bani, za mu haɗu da shi gaban Allah ranar kiyama. Wannan ba zan yafe ba. Za mu haɗu gaban Allah da wannan ranar kiyama, Allah sai ya cire min haƙƙina. Sai an ɓata sunana kan me? Ba a yanzu misali dan Allah alfahari nake son zan yi, ai da na zo na gaya muku. Ai ban zo ba, ban gaya muku ba. Abin da ya faru, gidan da ke jikin gidana gidan 'yan makarantar nan ne na siya. Ana son da yawan ku sun ji labari. Haka? Wasu ba su ji labari, wannan gidan ne 'yan makarantar nan ne na siya. Me zan yi da shi? Oho. Ni ban gaya ma kowa abin da zan yi da shi ba. Na ga Disamba ta yi, Januwari za a fara sa 'yan makaranta a gidan. Jama'a sai in jira sai an sa 'yan makaranta, ina buƙatan gidan sai wani shekaran? Sai na kira waɗanda suka gaji gidan nan. Na zauna ne masu karatu akan buƙatan da muke da shi, ba ni ke so ba, addini ne ke so. Bayan Allah nan suka yi man mutunci da ban tsammani ba. Suka ce malam ko gidan da muke ciki ka ce mu fita za ka yi addini, za mu fita mu baka. Ya Allah, mahaifinsu da ya rasu da 'yan uwan shi da iyayen Allah ka sa sa aljanna. Su ma Allah ka azata cikawa da imani. Na ji daɗin abin da suka yi min. Muka zo muka zauna za a ciniki, suka ce a malam duk abin da ka ga ya yi ka ba mu. Don Allah wanda suka yi maka wannan mutuncin ya kamata ka mutunta musu. Na ce a zai su nemo dillalai Su gaya masu gidan zai kai yaya. Suka je suka ce gida zai kai kaza. Sun mutunta ni, kuma ba ni suka yi ma ba, addini suka yi ma. Na ɗauki kuɗin nan na ba su, ni ko ta yawa ban yi ba. Na ɗauka na bayar. Ba fa yanda ba a yi an ji an same su kar su sai da kar su kaza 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 kaza. Ba ba cewa ne zan gidan 'yan makaranta ba, ba hotel ne ce zan yi ba, ba gidan giya zan yi ba. Ni ban gaya ma kowa abin da zan yi ba har yau. To wannan siyan gidan da na yi ne fa aka yi ca cewa ba yanda za a yi mutum ya cire irin wannan kuɗin ya ce zai ma addini hidima, siyan kuɗin banza ne ya samu, siyan kuɗin siyasa ne. Amma fa na tambaya na ce wai kuɗin da kuke ta tarawa yau shekara 4 wai suna gidan ubanwa? Ai me wannan tambayan ko? Kun tambaye kuɗin wakafin da kuke ba da me aka yi da shi? Tsakani da Allah sai dai an ɓata na, an ci mutunci na. An gaya mutane in aka ɗauki kuɗin addini aka bani ni ina hidiman gabana da shi ne? Ni in ban yi da za su haɓaka ba, ba na taɓa kokobo a ciki. Ba mu buƙata. Allah ya sa ina da sana'an da nake yi, na wadata. Na fi ƙarfin wannan abun da ake yi. Wallahi tallahi na wadata. Wallahi abin da nake samu ya fi ƙarfin gidan iyayena da gidana. Wallahi na fi ƙarfin wannan gidan ɗaukan ɗawainiyarsu. Na gode ma Allah, ba alfahari nake yi ba. Amma tsakani da Allah me kai duk inda aka je aka zauna an ba miliyan 100, miliyan 300, biliyan 1, naira miliyan 20, miliyan 15. Wannan Allah ya isa wallahi. Ku gano wannan? Da ɓata ni? Me nai? Akwai wanda ya ce wai har account da aka turo man kuɗi ya sani. In bai faɗa ba Allah ka hana shi cikawa da kalmar shahada yayin mutuwa. Wannan shine kaɗai abin da zan faɗi in Allah ya yarda. In dai bai zo ya faɗa account number na da aka turo min kuɗi a ciki ba, kar Allah ya ba shi ikon cikawa da kalmar shahada. Akan me jama'a? Mene mutane? Mene masu? Bari ku ji cikin ɗalibanmu wanda suke ƙaunanmu tsakaninsu da Allah, wai har zuwa aka yi ana neman za a haɗa ni faɗa da su. Wanda ni wallahi ba ma taɓa jin maganan ba. Akwai baiwar Allah da nake mutunta ta, nake ganinta da daraja tsakana da Allah. Ta kiranta ce, malam an ce wai ka ce wai mun zaɓi Goodluck za Allah tar da mun ce ni ƙoƙari ake wai sai an haɗa ni faɗa da ku. Yau a ji a ce mu wancan na ce kaza kaza akan me? Wanda ni ban zaɓe shi ba, ba zan iya zaɓin shi ba, kuma nan na san ba za ku iya ba. Haka kawai daga an ga ƙuri'a sai a yi ma wance da wance sharri akan me da Allah? Dan a ɓata su, dan a ci mutuncin su. Kar fa a manta suna da iyaye, kar a manta suna da 'ya'ya, kar a manta suna da sirrikai, kar a manta suna da ƙawaye. Dan menene za a yarfa masa abin da zai zama musu matsala? Ne musu addu'a na ce ni na tare da ku, ba wanda ya isa shiga tsakanina da ku akan wannan ƙarerai da ɓatanci. Idan wani suna ne na yi ko karɓuwa ko ɗaukaka, ba ni ne ma kaina ba, Allah ne ya man. Kuma duk wanda yake nema ya bi inda Allah yake ba da sai Allah ya mashi. Kun gano wannan da kyau ku? Amma haka aka dinga bi ana cewa na ba da kuɗi na ce a je a kaza, na ba da kuɗi na ce a je kaza. Ni na ba mutane kuɗi na ne? A nan ba ku san ni ba ne, ni jari hujja nake yi. Ni ba na ba kowa kuɗi na. In ga na baka kuɗi na mugun tsautsayi ne, amma ba na ba da har kawai in baka kuɗi da wani dalili. Gana ba kuɗi addini za ka yi. To jama'a ku kiyaye wannan. Na kawo muku wannan labarin ne domin wannan guguwan siyasan da ta zo ni ma bata banni ba zai ta taɓa ni. Ɗazu akwai ɗan uwa da ya zo ya same ni da safe a gida, wai ya ce wa mala ashe ka yi ɓari da kuɗi. Na ce da aka yi me? Koko? Na ce ni ne zan ba da kuɗi ni? To ai malam ba mu ji ka zo kai ragargaza ba. Na ce ai mai hankali ne ni. Na ba ku wannan labarin ne. Har yau ba zan faɗi inda na samu kuɗi na sai gida ba, an ƙi a faɗa. Kuma har yau ba zan faɗa abin da zan yi da shi ba sai lokacin yin yayi. Na dai gaya muku na siya, kuma na tambayi ina kuɗaɗen da kuke tara yau shekara 4. Haka ne? Ya kamata a tambayi suna ina ko me aka yi da su. Amma fa duk an manta da wannan saboda ƙin Allah.
Ana ƙoƙarin sai an ci mutunci na. Ƙila malamai an saba ba su kuɗi ne su cinye su hidiman kansu. Yau sai aka ga wani shi an bashi ba hidiman kan shi ba, hidiman me yayi? Ƙila ba mamaki wannan ya ja min. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. A shi mata kwaran nawa Muhammadin, ni ma Muhammadu ne ai. Shi Muhammadu Buhari, ni Muhammadu Awwalu. Shi ma sun mai sharri sun ce bai da certificate. Ni ma sharri siyasa ta ja mashi. Ni ma ana dab da zaɓe a January cikin shiga February na biya wannan gidan. Ni ma kawai sai aka yi ca a kaina. Kun gane wannan da kyau? Kuma waɗannan kuɗin da ne amfani da su wajen wannan aikin, wallahi ni ba ma nan ne nufin zan sa su ba. Akwai wanda na kira na ce je kai wani tsari zan baka kuɗin kai hidima da su. Kuma tsakanina da Allah nake, sai suka ɗauka wai ba gaskiya ba ne. A zato na ƙila sun saba su yaudara su yi ƙarya, sai suka ɗauka ni ma haka nake. To na ga mutane ba su buƙata shine sai je ni abin da ya kamace ni. Kuma a cikin duniya na yanzu ba abin da nake alfahari nake jin daɗi da neman musulunci irin siyan wajen nan. Kuma dama na sha faɗa zan ƙara girman masallacin nan ko ta nan ko ta nan. Ƙila yana faɗi ko? Allah ya cika man guri sai na ƙara shi ta adadin abin da nake so. Ko ni in ƙarasa ko wasu na su biyo baya su yi, ina raye za a yi, ba na raye ma za a yi, cin da aikin na Allah ne ba nawa ba ne, shi nake roƙo ya ƙarasa. Shi yasa jama'a ku taya na addu'a Allah ya tuttulo kuɗi. Waɗannan kuɗin da ake cewa an bani, Allah ka sa a bani, Allah ka kawo su, mu kuma ga abin da za mu yi. Ai da maka fatan tsiya gara maka fatan me? Allah ya sa mu dace. Shi yasa ku yi ta ma Buhari addu'a, kuɗin ƙasa za a alkinta su. Ku gano wannan da kyau? Kuma za mu zo za mu yi magana dangane da zaɓen da ya rage ƙwaya ɗaya wanda za a yi. Yanzu kowa ya kasa kunne, menene mai shago zai faɗa? Eh, gaskiya ne, ya kamata a saurara a ji. Kuma wani ya magana ya ce kai mala a zauna a gari ba a surutunka ba a zaginka, ya kamata ke tambaya me ke faruwa, kai ba kowa ba ne. Kun gano ne? Ya ce ai mai shago ka haƙuri, kai mutum ne na mutane, masoya suna da yawa, maƙiyan ma suna da yawa. Na ce duka nawa ne, duka ina son su. Kun gano wannan? Akan me da Allah? Ni na san dukan ku nan mafi yawanci wasu an ja masa ƙaryarayen haka, an faɗi kaza, an faɗi kaza, wanda ni ban yi ba. Kuma ni don Allah yanzu na ba kai shekarun da bai kamata in ji tsoron wani abu a duniya ba. Idan da an ɗauki kuɗi irin wannan an ban ko, na rantse da Allah ba wanda ya isa in ɓoye. Ƙanina ne ya zo daga Wari, ya zo da mota. Ni wallahi sai a bakin maƙiya ma na san sunan motan. Ni ba abin da ma ya dame ni da motan. Wai suna cewa wai discussion continuous. Sai daga baya ne nake tambayan wai mai asalin sunan motar nan, suka ce ai ita ce Anaconda. A Nijar kuma ana ce mata Obama. Ni ba nawa ba ne, ko damuwa ma ba na yi. Me yasa ma aka yi min sharri a kanta? Na je zan ɗauki mota na ne, sai na tadda ya fakin a bayan motan. Ya zo ya cire, sai ce ban ma mukullin motan kawai in fita da wannan. Sai na ɗauki wannan motar nashi sai na fita da ita gari. Duk inda aka ganni kawai ina fantamawa. Hai, ni ma gaskiya na ma ja kai na zagi ni ma fa da gangar. Kun sa abin da ya faru ne? Sai na ɗauki wani wanka tukuna, na fito fefes. Da na shiga motar na ɗage gilas, na saki mukayyaf, na da hula na gaban goshi, na harba kawai ne gari. Kuma ikon Allah ne ta shiga inda talakawa suke, kuma ana ta gani na ina ɗaga hannu. Na dawo na bashi motan shi, ban ƙara shiga ba. Amma aka ce na je na sai anaconda. Na ce Allah kawo ta, Allah kawo ta, ina fata ni ba na sa min fatan tsiya. Allah kawo masu bani kuɗi da yawa. Jama'a kan me? Shine jiya za mu je Kaduna da shi, ce kaga motar nan, shi ma ya ashe ya ji, ya ta dariya ce malam wai mai kai ma mutane? Ce wa'azi. Laifin da ne wa mutane kenan.
Ya ce to kai yanzu baka da kuɗi, kaji baka da kuɗi da na baka motar nan ce gaskiya shine kai kana aiki a NNPC, dole ai ka samu kuɗin da aka sai motocin da kake so. Na ce to ita kamar wannan motan tsakanin da Allah ta kai nawa? Ya ce a kwatan ta kai miliyan 4.5. Ni ban ma san kuɗinta ba. Amma ba ina da kuɗin da zan iya siyi, amma ba zan siya ba, ba wanda ke gabana ba. Kun gano? To jama'a kun ji, yan uwanmu ne ku. Gaskiya ku riƙa tsaftace bakin ku, kun ji ana ƙarere a kanmu. Zan ba ku shawara, in kin ji ko ki nemi namban waya na ki kira ni, malam da gaske ne kaza? In eh zan ce miki eh, in ba ka wanda zan ce ba haka ba ne. Da ku je ku yi ta ɗaukan zunubi a banza a wofi. Kun gano wannan da kyau? Yanzu a nan wata ta rubuto min takarda, malam ai wata ta ce cin da ka ce ka yafe an zage ka shi yasa muke miƙe kafa mu zage ka inda muke so. Na ce na fasa yafe yawan. Kun ga dan buɗe mata ƙofa ta hallaka, gara in rufe kofan kar ta hallaka. Cin da dama yafewan ashe abun banza ne, maimakon a ji a faɗa ko a daina cin da gulma ba kyau, ita ta yi amfani da wannan damar bar ta ci gaba da tsiya. Allah ya muku albarka. Shi yasa an samu canji mai kyau a Najeriya. Canji na biyu wanda za mu ƙara gode ma Allah, da shugaban ƙasarmu sunan shi Goodluck Ebele Azikiwe Jonathan, amma yanzu Allah ya sa shugaban ƙasarmu na yanzu sunan shi Muhammadu. Shi fa saboda Allah yana son Buhari, Allah bai taɓa yadda an ce mashi Muhammad ba, bai taɓa yadda ba, Allah ya hana. Shi wasalin ƙarshen ma sai an sa sunan shi wa? Muhammadu Buhari. Yanda Sahih Bukhari ya samu suna, ya albarka, ya samu karɓuwa, haka ya samu ba. Ya ce ya gode ma Allah da 'yan Najeriya suka fahimce shi kuma suka goyi bayan shi, sannan suka zaɓe shi. Ya daga ci abin da ya sa ake ƙoƙarin a ɓata man suna a zage ni shine kakku fahimce ni, ballantana abin da zan gaya muku ku amfana duniya da lahira. Wallahi shine kaɗai. Yau ƙaryen yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Kun gane wannan? Akwai lokacin da fa bi na ake ana zuwa wai ana kallon kayayyakin da nake sawa ana lissafawa. Shi yasa yanzu na daina sa wasu kayan kuma ina sa waɗannan sau don kwaci imanin mutane. Wai cewa ake wai an lura da ni shekara ɗaya dindin nike bana canza riga, bana maimaita riga. In na sa wannan ba za a ƙara ganin ta ba sai shekara ya zagayo. Dan Allah ku ne muke karatu da ku kullum anan, dan Allah haka nike? Dan Allah ina kasa gane kawai sai in zama kazami. Hadisi ne ya kara kun san Allah yanzu haka ina da sababbin kaya ɗinkakku bugaggu a aje wanda na rantse da Allah ban taɓa sa su ba, sun fi adadin yatsun hannunki da kafanki a ƙara ninkawa ma. Ban ma taɓa ɗaukan su ne masa haka ba, ba ta su nake yi ba. Kuma ina da wanda ban ma ɗinka ba. Jama'a ni fa waɗannan ɗinke-ɗinken suna daga cikin sana'ar mutane na. Kun gano wannan da kyau ko? Har wannan yake bi na. Kai sharri ya bi ni fa cikin gida fa. Bincike yake yi yau wani irin miya ne aka ji ƙanshi ya taso. Haba haba, me ne ma mutane? Mun gano wannan, me ne masu? Ina fatan mun gane me ne masu. Allah ya sa mu dace. Cikin canjin da aka yi, alherin da muka samu cikin wannan canjin, ku saurara, mu ma makarantar nan mun samu alheri. Jiya wata baiwar Allah ta kira daga wani gari da ba zan faɗi ba. Mun kai wajen minti 10 muna tattauna da ita. Bayan ta gaishe ni, ban santa ba, ta Ba mijinta muka gaisa, shi ma ban san shi ba, amma sun faɗi garinsu, sun faɗi sunayensu, cewa sun yi wani alkawari tsakaninsa da Allah, kuma suna son yanzu za su cika wannan alkawari, in taya su addu'a kuma ba su haɗin kai kaza kaza. Suka yi bayanai. A garin ina da malamai abokai, suka ce tambaye su ma sun san su da irin yadda suke tsaye a kan da'awanmu da abubuwa masu kyau. Sun faɗi dai abubuwa da wanda ya kamata a iya saurare su. Suka jinjina, suka yaba da irin yadda suke samun kasusuwan karatukanmu da yadda suke jin labaranmu. Suka ce abin da suka sa maransu, abin da za su yi shine in har Janar Buhari ya ci mulki, to akwai yarsu 'yan lelansu wanda suke so suka mata tarbiyya sosai, san kowa kin wanda ya rasa, ni ne za a bani aurenta. To kun ga mun samu ci gaba. A mun samu ci gaba. A an samu ci gaba. Wai to kun gani ma na yi canji. Kun gano wannan na kyau ko? Na ce to muna cikin magana sai Allah ya taimaka sai a kira sallar magariba. Na ce to ku bari ma ci gaba da maganan nan. Yan tsakani da Allah, ni dai na faɗi wasu ababe guda uku wanda ba sai na maimaita su a nan ba, kuma no going back. A'a, na ce to yanzu kenan duk inda aka samu canjin wani abu sai a riƙa ɗibo maka 'yan mata ana kawo maka, to kai yaya da su koko kai kaɗai? A'a, wai yanzu jira na ake kawai in fa tura kawai a ci gaba da me, a ci gaba da shagali da sha'ani. Wai ana sa a ɗaura auren ne ranar da Buhari zai shiga ofis, ran da za a rantsar da shi. Na ce a to nan ne ko za a samu matsala. Kun gano wannan da kyau ko? Nan ne za a samu matsala da 'yan mazan. Na ce to yana daga ci abin da zan gaya musu, na yadda kuma na ansa kuma zan yi, kuma Allah ya sa albarka. Amma abu ɗaya za su yi, lallai ilalla Buhari zai karɓar man auren. Kun gano wannan da kyau ko? Koko in dai je an so man, wallahi na karɓa. Koko jama'a, wannan sharɗin na bai yi ba? Cin da dama dan in ya samu canji ne, kuma ranar da za a rantsar da shi ranar za a ɗaura auren, to su ɗauki ɗaura auren su kai inda za a rantsar da shi, kuma shi ya zama wakili na ya nemi auren ya ansan man. In ko ba haka ba, to ba haka ba. Ai na ganin wannan sharɗin yayi ko? Allah madauke sarki ya sa mu dace. Amma da ce ni tsiyana da malamin nan kenan, duk alheri in ya zo ya dinga tsiya kenan, yana wa mutane wani yanga, yana kaza. Ba yanga ba ne, na faɗi gaskiya ne. Yanzu yarinyar da ban san ta ba, ban san tarbiyyanta ba, ban san garinsu ba, ban san kaza ba, yanzu duk sai in shallake 'yan matan da ke nan garin, sai in yi fiffike in tafi can wani gari mai nisa. Duk in ta tashi za ta yi tafiya sai na yi wani jidali. Ina yake irin wannan abu? Ba cewa ne wanda suke nesa kuma su kima ba, Allah su ta san mu, mu muna son su. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kun san magana da Jonathan ya yi na ya karɓi wannan kaya hayye murna, shi ya zaunar da mutanen wajen su lafiya fa. Da ya ja da yanzu suna nan suna kashe-kashe, da yanzu ana rigima a ƙasan. Yanzu kun ga an zauna lafiya, ba wanda ya fitina. Mu mutanen arewa da ɓangaren Yarbawa muna ta tsalle muna murna, mun buɗe salansan mashin muna ta ɓararata. Su kuma can don daga gani yayi ne ba komi. Mu ma haka muka shekara 6 muna me su masu yi. Yanzu yan arewa suna da hankali, sa ƙara yadda mulkin ya koma can, sa ƙara yadda ai. Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma ku saurara, daga ƙarshe Kada mu sake mu yi garaje da na faɗa. Mu ɗauka ai za mu samu abin da muke so mu samu nan da nan, nan da nan, nan da nan, nan da nan. Sai an yi aiki, sai an yi gyara, sai an yi abubuwa iri-iri. Haka ne? A hankali, a hankali. Kuma Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai basira, Allah ya ƙara tabbatar da digadigan shi, Allah ya sa yadda muke ƙaunan shi, Allah ya sa ya ƙaunace mu haka. Yadda muke tausayin shi, Allah ya sa ya tausayin mu haka. Yadda muke mai fata alheri, Allah ya sa ya mana fata alheri haka. Yadda muke buƙatan ci gaban shi, Allah ka sa mu ma mu ci gaba haka. Shikenan, khalas. Wani abu mai ta mai addu'a irin yadda mutanen Makka suke ma limaman Makka addu'a, mu ma mai manamu haka ne. Mai ta mai addu'a, mai ta mai addu'a. Sannan sauran 'yan majalisu su mai ta masa addu'a. Kun san matsala ɗaya? Akwai abokina wanda ya ci ɗan majalisa, ya kira ni a waya. Na ce, eh, ina ma murna, ma ina jin tausayinka. Ya ce, na me? Na ce, kuɗaɗen da ake baku kuke cinyewa, to yanzu ba maganin cin kuɗi, sai dai aikin da aka ce za a yi muku. Ya ce, kuma fa gaskiya ne mala, duk ban fahimci wannan abun ba. Ya ce wallahi ya lissafa abubuwan da zai da kuɗi. Na ce, to wallahi azim ka yi hankali, wannan mutum ba zai baku wannan kuɗin da kuke samu ba. Ai ba zai saka muku wannan ba. Na ce da zai sakar muku ne, ce kaga cin da ni ne babban abokinka, kaga ni ma zan dan ja dan wani abu ko ba yawa. Ya ce kai, ai sai yanzu ya nazari. Ko da safe sai da ya kira ni, ce kai mala, akwai yanda za a yi mutumin ne ya saka mana ko da rabin na waɗancan? Ce bayan da za a yi. Ai malam bai yarda da cin hanci da rashawa ba ne. Kuma ku canza tunaninku ku zama haka. Aiki kuka je za ku yi ma al'umma, ku cin da ku 'yan majalisa ne, ba ku da lokacin sauka. Wallahi in aka yi abin da ya kamata za a yi ta zaɓen ku ne. Alheri ne. Ya ce kuma fa gaskiya ne. To gaskiya za mu taimake shi. Ne ce to alhamdulillah. Kun gano wannan? Wallahi zaɓen tun da nake ganin zaɓe a Najeriya, tun da ne wayo, ban taba ganin zaɓen da ya man daɗi irin wannan karan ba. An yi lafiya lau, an gama lafiya lau, ba a bugi kowa ba, ba a zagi kowa ba, ba a tada ma kowa hankali ba. Wannan abin ya yi. Allah kuma ya ƙara zaunar da ƙasar mu lafiya. Ku da kuka yi ƙoƙarin da duk kuka yi, Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da kuke nema Allah ya baku, wanda baku so Allah ya raba ku da shi. Kuma Allah ya sa alherin da za a samu cikin wannan gwamnatin, Allah ya sa gaba ɗayan ku ku samu. Kuma alherin da gwamnatin za ta yi, Allah ya sakamakon aljanna ranar kiyama, Allah ya sa muna cikin mu duka. Mu ta ƙoƙarin yin fata alheri ga 'yan uwanmu da kuma ƙoƙarin ambaton alheri ga 'yan uwanmu da kuma ba su uzuri. Kan mu zama wanda ba mu san me muke yi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Kan mu zama, kar mu yadda mai faɗa da wani ɗan uwanmu ko ta 'yar uwa ko wace ce. Kar ku sake. Mu ba junanmu uzuri, mu ƙaunaci junanmu, mu mutunta junanmu, mai abubuwan da ya kamata. Yanzu an zo mu dai nan da muka yi zaɓe nan, ba ɗan sanda ko ɗaya. Haka aka yi aka gama. In ma wani ya zo da faɗa, in ma an ɗan yi faɗan a raba kuma a ci gaba. Ba wani abin da ya faru. Kuma yana ganin ko ina ma haka aka yi. To kun ga irin wannan ai alheri ne. Amma da an kawo mana sojoji wajen nan, to Allah kaɗai sa abin da za su yi. To Allah ya hana. Sauran bayanai da zan yi sai in Allah madaukin sarki ya kai mu karatu gobe. Kun gano wannan da kyau ku? Akwai wasu 'yan analysis da muka duba na gudanuwar gwamnatin da wasu ababen da aka yi na zaɓe da wasu ababen dai, sai in Allah ya kai mu gobe. Yanzu lokaci ya ƙure, ba zai in faɗe su ba, amma da izinin Allah zan faɗe su a goben. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.